Umma, ya jiki? Ya jikin yaya?
Mama ne? Ƙannensa ne?
Eh, ƙannen shi ne.
Ayya, da Allah ku yi haƙuri. Wallahi ba a san raina na kaɗe shi ba. Kawai dai kun san tsotsayi baya wuce lokacinsa ne.
Babu komai, ai babu wanda ya fi ƙarfin haka a wajen Allah.
Wannan ita ce Fatahiyyar da suka yi hatsari da Najib. Kuma wannan makon gani mahaifinta ne ya bayar, ya ce a ringa siya mai abinci.
Allah Umma.
Kin ga fa wallahi.
Kai. An gode. Umma, ga wani abincin.
Abinci? Kin ga ma har da wannan su suka kawo.
A'a, an gode.
Najib, ai tun da ka ji sauƙi ya kamata a ce ka fara zuwa aiki ko? Ya dai?
Ai wato aikin nan dai babu shi a yanzu. Dama asali ai shagon mahaifinmu ne nake zama kafin ya yi gobara. Tun daga lokacin da ya yi gobara kuma shikenan babu wata sana'ar.
Allah sarki. Allah ya kiyaye. Allah kuma ya rufe asiri.
Amin, amin.
Ai a garin neman aikin ne kika bige shi da mota.
To ai shikenan, yanzu kan ya riga ya wuce. Yanzu sai ya nemo takardunsa sai na kai wa babana, dan na tabbata zai ɗauke shi aiki a kamfaninsa.
A'a, lallai da ko ni sai na fi shi farin ciki. Gode.
Amma wallahi na yi farin ciki. Kai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ah, to alhamdulillah. Gaskiya Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara arziki.
Amin, amin.
Na tabbata Umma za ta ji farin cikin jin wannan labarin.
Ina ma, ina ma dai.
Ina mami?
A'a, ni ba wani abu nake nufi ba. Ni dai na san cewa da watan wata rana.
Kana gani? Kana da ganin abu da suke ba?
Mai ɗamara ke na kalima, farin jini ga kwarjini, juyo fuskar in gani, ƙauna zo ki ji na iya.
Mai ɗamara kai na ka nema, farin jini ga kwarjini, juyo fuskar in gani, ƙauna zo ka ji na iya.
Murmushi ko dariya ki ɗauke min hazo, ƙauna bisa yarda a cikin raina yau in gizo. Ƙaunar da nake miki madalla tayo dandazo. Murhun ƙauna na izo, ƙauna ce ba tankiya.
Na hango walƙiya ta sa raina yayi murmushi. Domin kyan ido kwalli zan sami ƙwammashi. Kaloli masu kyau bayan ja sai dai algashi. In dai da kai ba na fushi, dokin so ya haniniya.
Ra'ayina ya tafi dawowa bana yin batu.
Cika
Farin jini ga kwarjini, juyo fuskar in gani, ƙauna zo ki jina iya.
Kai na kai na ka nema, farin jini ga kwarjini, juyo fuskar in gani, ƙauna zo ka ji na iya.
Zan yi rawar gani.
Kai mini kwarjini, kuma ka yi rawar gani, juyo fuskar in gani.
Kasancewan wannan kamfanin, kamar yadda kuka sani, wato kwangila muke yi na gidaje, gine-gine masu ƙawatarwa. Wannan kamfanin na da buƙatar ƙwararre wanda zai iya zana mana ba sai mun kai waje ba. Dalilin da yasa kenan, kamar yadda muka yi magana da kai, Najib ya gama makaranta ke kuma ƙwararre ne, kamar yadda muka magana da kai, zai riƙe mana wannan ofis ɗin, shine manaja a wannan ofis ɗin. Najib, ba tare da ɓata lokaci ba, ga hannun dama na ɗan uwana ne, ƙanina Alhaji Salisu, shi ne manajin darakto na wannan kamfanin. Sai kuma sakatariyata Hauwa. Sauran manajoji kuma dukkansu da sannu za ka zo ka san su, ka san ofishoshinsu, kuma ku saba a hankali.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Da farko ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya lamunce aka bani wannan matsayi a cikin wannan kamfani. Ina kuma roƙo Allah ya daɗa haɗa kawunanmu gaba ɗaya wajen tafiyar da al'amura na wannan kamfani.
To, bisa la'akari da zirga-zirga da Najib zai samu a wannan ofis ɗin, MD.
Ranka shi daɗe.
To, na gode muku da wannan ɗan takaitaccen mitin da muka yi, tun da ma saboda a gabatar muku da sabon manajan ɗin.
Tun daga wannan lokacin al'amura suka soma daidaituwa, na soma aiki na gadan-gadan. Baya ga haka kuma daga nan soyayya ta ƙara ƙarfi tsakanina da ita Fatahiyya 'yar gidan Alhaji Siraja. Tun muna yin abin babu wanda ya sani har abin ya fito fili, shi Alhaji Sirajan ya fahimci cewa akwai soyayya mai ƙarfi tsakanina da 'yar shi. Ita ma kuma ta nuna cewa nan duniya ni take son ta aura. Alhaji Sirajo ya ƙara jana a jiki, ya ƙara kyautata min, yana min kyaututtuka iri daban-daban. Daga nan lokacin na soma fuskantar matsala ta wayoyi da ake kira na, ana cewa lalle lalle za a kashe ni idan har ban fita a hanyar ita Fatahiyya ba.
Ko za ka iya tuna lambobin da ake kiranka da su?
Ko kaɗan ban san lambar ba. Da yake lambar a ɓoye ma ake kira na, to ban yi saving lambar ba.
Najib, ta yaya aka yi aka samu gawar Alhaji Sirajo a motarka?
Ranar Lahadi da daddare mun yi alkawari da Alhaji Sirajo zan zo in same shi a gidan shi na masaukin baƙi da daddare ƙarfe 8. Ƙarfe 8 na yi na kama hanya na je gidan. Ban ga shi Alhaji Sirajo ba, amma na ga motar shi. Na yi fakin ta motar na shiga falon.
Ina zaune ina jiran fitowar shi, sai na ga ya min text da lambar shi cewa ya yi wasu baƙin ba zai iya ganina a lokacin ba, in koma gida, amma da safe ƙarfe 10 in zo in same shi a gida in karɓi alƙawarin da ya min. Na koma gida na kwanta, sai da safe na tashi na kama hanya zan je gidan shi kenan. Sai 'yan sanda suka tare ni, suka buɗe buɗin motata, kawai sai ga gawan shi Alhaji Sirajan a cikin mota. Ban san ta ya aka yi aka saka gawan a cikin motata ba, ban ma san da gawan ba kwata-kwata.
To, shi kenan Najib, ba komai. Ni zan koma, sai mun haɗu a kotu.
To, na gode.
Bakin duhu ne mai sa zubar da kwalla. Kage ne an yi, an ɗaura wa mai suna bakin duhu.
Ruwan idanuna suna zubar da hawaye. Tunani na rina an mini sharra a cikin alaye. Bani na yi kisa masu mini sharra sun sa hawaye. Bakin duhu, bakin duhu, bakin duhu ne. Allah kai kaɗai ne wanda zai karɓa haƙƙina.
To, kamar yadda mai gabatar da shari'a a kotu ya yi ma kotu bayani, wannan shari'a barista mai ƙara, wato Barista Mahmud, yana ƙara a kan cewa Najib ya kashe ubangidansa Alhaji Siraju. Shi kuma wanda ake ƙara ake zargin ya kashe Alhaji Siraju, wato Najib, ya musanta wannan zargi, ya ce ba shi ya kashe Alhaji Siraju. To, barista lauyan mai ƙara, ko kana da wasu hujjoji da za ka gabatar ba da kotu don ka tabbatar ma kotu cewa Najib shi ne kashe Alhaji Siraju?
Ya mai shari'a, kamar yadda binciken 'yan sanda ya nuna, an tabbatar da cewa an samu gawar Alhaji Siraju a but ɗin mota, kuma ba ta kowa ba illa ta Najib. Motar Najib ita aka samu da gawar Alhaji Siraju. Ya mai shari'a, ya mai shari'a, a wannan ranar shi ainihin mai gadin gidan Alhaji Siraju ya tabbatar mana da cewa Najib ya zo gidan Alhaji Siraju. Bayan ya dawo daga aike ya ga Najib yana fita daga gidan Alhaji Siraju, ya yi masa magana amma ya banza da shi. Ya mai shari'a, zan so ka umarce ni da na yi wa Najib wasu 'yan tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Godiya nake, ya mai shari'a. Malam Najib, ranar 22 ga watan biyu, ka je gidan Alhaji Siraju da daddare ranar Lahadi. Ka je ko baka je ba?
Kwarai da gaske na je gidan, kuma shi ne shi ya gayyace ni zuwa gidan.
Najib, har lokacin da je ku zauna da kai da Alhaji, yaushe kuka rabu da shi daga tsawon awannin da kuka ɗauka?
Da ni da shi kwata-kwata ba mu haɗu ba, saboda a lokacin da na zo ƙwarai na ga motar shi a gidan. Sannan da na shiga ina zaune shine sai ya min text akan cewa sai washe gari mu haɗu da shi a can family house ɗin shi da safe. To, hanyata ta zuwa gidan kenan shine 'yan sanda suka kama ni.
Amma a wannan daren mai gadin gidan Alhaji ya dawo ya same ka a masaukin baƙi, Ya tarar da kai kana ƙoƙarin kashe wayarka. Sa'ilin nan matan Alhaji Siraju sun neme ka ta waya, sun ji wayarka a kashe.
Cajin wayan ne ya ƙare lokacin.
Ya mai shari'a, ina mai tabbatar maka da cewa Najib shi ya kashe Alhaji.
Ina da
Shi ya kashe Alhaji Siraju.
Kasancewar Najib ya shiga gidan Alhaji ya fita, ba lalle ne Najib ne ya kashe shi ba. Kuma babu mutumin da ya gan shi lokacin da yake aikata kisan kai. Rahotannin 'yan sanda, ya mai girma mai shari'a, ba su nuna cewa tambarin yatsu da aka samu a jikin Alhaji ya yi daidai da na Najib ba, ko a gidansa. Wannan hujjoji ba hujjoji ne da kotu za ta dogara da su ba. Don kawai an ga gawa a motarsa, ya mai girma mai shari'a, wani zai iya saka masa. Ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarmar wannan kotu da ta ɗage wannan zama zuwa wani ɗan lokaci domin na kammala bincike na. Na gode.
To, a halin da ake ciki a yanzu, tunda shi barista Faru, wanda shi ne lauyan wanda ake ƙara, ya buƙaci kotu ta ƙara mashi lokaci ya ci gaba da bincike domin ya har haɗo nashi hujjoji ya kawo akan wannan shari'a. Ina son ɗage wannan shari'a sai bayan mako 2 daga yau, domin shi a bashi lokaci kamar yadda ya roƙa.
Ya Allah, kana ganin halin da wannan yaro bawanka ya shiga. Ya Allah, don tsarkin mulkinka, ka jibanci al'amuransa, ka kuma yaya masa wannan ƙangi da ya shiga. Idan kuma da sa hannunsa, Allah kai ka san hukuncin da ya dace da shi. Domin Allah kai ne mai gafara, mai rahama, kuma mai jin kan bayansa.
Zubar da ƙwalla. Kage ne an yi, an ɗaura wa mai suna bakin duhu.
Ruwan idanuna suna zubar da hawaye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanaja.
Yauwa, sannu. Kai haƙuri mun barka a zaune ko? Bismillah.
Umma?
Na'am.
Da Allah kada ki ce na muku katsalanda. Wannan ba barista Faruk ba ne lauyan Najib?
Shi ne.
A'a. Umma, me ya kashi gidanmu? Me ya zo ya gaya mana, me zai mana? Yana da wani tambayan da zai mana ne?
Hajiya, bari ne mata bayani, wataƙila za ta fi fuskanta ta da sauri.
Bismillah.
Ita shari'a saɓanin hankali ce. Kuma abin da muke nema mafita, waye ya kashe Alhaji Siraju. Wanda ba lalle ne a ce Najib ne ba. Kuma ko da shi Najib shi ya kashe shi, tabbas gaskiya za ta bayyana. Kuma za a hukunta shi. To amma wannan gaskiyar ba za ta samu ba, Hajiya, face na ɗan samu wasu bayanai daga gare ku. Wannan shine dalilin zuwa.
Okay.
Hajiya, iya zaman ku da Alhaji, kin taɓa jin wani saɓani ko rashin gaskiya shiga tsakaninsu da Najib?
Gaskiya ban taɓa ji ba. Babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. Sai wannan abin da ya faru, wanda sanadiyar wannan ya sa ni kaina nake ganin baƙin Najib a raina.
Kamar a can wajen abokan hulɗarsa ko ma'aikatansa, akwai wani takun saƙa da kika ce ya faru tsakaninsa da abokan hulɗarsa ko ma'aikata?
Akwai wani lokaci can baya da suka nemi kwangila da shi da wasu, amma shi ya samu, wanda gudun abin da zai je ya zo ya sa shi ya haƙura, amma ya ba su kwangilar a ƙarƙashin kamfaninsa, wanda hakan da ya yi bai yi wa Alhaji Salisu daɗi ba, wato ɗan uwan shi.
Hajiya, ko wani alƙawari Alhaji yawa Najib?
Haka ne. Ya yi masa alkawarin wasu maƙudan kuɗaɗe har da ƙaramin masana'anta, wanda hakan ma bai yi wa Alhaji Salisu daɗi ba.
Hajiya, da Allah ki haƙuri. Ko zan san wani bankuna Alhaji yake mu'amala da shi?
Bakin duhu ne mai sa zubar da kwalla.
Hajiya, na gode ƙwarai da gaske, sai in Allah ya kai mu muka haɗu a kotu.
To mun gode, sauka lafiya.
A tashi lafiya.
Ok, to.
Sinadarin zuciya mamallaki na ne.
A dangarin 'yan mata.
Alhaji Salisu, ko za ka iya gaya mana menene dangantakar ka tsakaninka da Alhaji Siraju?
Alhaji Sirajo wana ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Shi ya sha ya saki na kama.
Haka ne. A matsayinka na ƙani ga Alhaji Siraju, ko yakan sa ka a cikin wasu al'amura na iyalansa?
Ƙwarai da gaske. A matsayina ɗan uwansa baya da wani shaƙiƙin da ya wuce ni. Yana kuma tsoma na a dukkanin al'amuransa, kama da na harkokinsa na kasuwanci da kuma abin da ya shafi iyalinsa, kamar yadda ni ma nake tsoma shi a cikin harkokina.
Alhaji Salisu, akwai wata alaƙa ta aure tsakanin Najib da Fatahiya 'yar gidan Alhaji Siraju. Shin ko kana da masaniya akan haka?
Eh, to, aure ai wannan ba wata magana ba ce wacce ta zama na har za a yi kwatance da ita. Domin auren da ba a riga an sa rana ba, ai ba ni ban ma ɗauke ta magana ba wannan.
Ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarmar wannan kotu da ta bani dama na gayyato Hajiya Rahama, matar marigayi Alhaji Siraju, domin amsa wasu tambayoyi.
To, kotu ta baka dama.
Na gode. Hajiya, bismillah. Hajiya. Akwai wani alkawari da Alhaji ya yi wa Najib wanda hakan ne yasa ya gayyace shi gidansa na saukar baki domin ya karɓa. Shin ko kina da masaniya wani alkawari ne?
Alkawari ne na wasu kuɗaɗe da wata ƙaramar masaka.
Wannan bai dace ba. Sai a ɗauki maƙudan kuɗi a baiwa yaro kawai don yarinya ta ji tana son sa. Ni ɗin nan da nake ɗan uwanka ina tare da kai shekara da shekaru baka tsina namun komai ba? A'a, dan abin wani abin takaici sai ka ɗauki har kamfani su kutunta guda a bashi? Ba idan ido zai bata ya bata a tsakar kama.
Alhaji Salisu, ina so ka kwantar da hankalinka. Abu komai a sani, wannan ba abu ne da za a tsaya ana jayayya ko ana ta muhawara ba. Komai a sannu.
To ni na kasa gane wani. Wannan abun mamaki. Da ɗan nan fada kuɗin nan duk nawa ne. Kuma ni na ga dama na ga yadda zan yi abin da zan aikata da shi. Ko ba ka ba? Domin ina so na ga Fatahiya idan ta shiga ɗakin mijinta ta kasance tamkar tana gidana da walwala da farin ciki. Kuma haka ba zai taɓa faruwa ba sai na taimaka ma wa yaron nan. Domin shi yaron nan ba shi da shi. Kuma so kake yarinyar nan ta je ta kasance cikin kunci?
To ya nemi daidai da shi mana. Ai daidai ruwa daidai kurji. Ya nemi daidai shi mana. Amma saboda ta tsintacciyar mage fa ba ta mage. Walla yaron nan yana dafa dukiyar nan taka zai watsi da yan nan, domin daman ita take son shi ba shi ke son ta ba. Kar ka manta. Ka san da wannan. Yawwa. Ai komai dan lissafi ne yaya. Ka ƙyale shi ya je can. Ka faɗa masa ya haƙura. In ma kana jin nauyinsa ne ba za ka iya faɗa ba, ni in ka kamo shi ka bani wayar in gaya masa.
Hello Najib. An jima da misalin ƙarfe 8 na dare. Ka zo ka same ni a guest house ɗina ka amshi alƙawarin da na ma.
Eh?
Aikin gama ya gama. Yaya?
Mai ɗamara ki na kalima, farin jini ga kwarjini, juyo fuskar in gani, ƙauna zo ki jina iya.
Mai damara kai na ka nema, farin jini ga kwarjini, juyo fuskar in gani, ƙauna zo ka ji na iya.
Murmushi ko dariya ki ɗauke min hazo, ƙauna bisa yarda a cikin raina yau in gizo. Ƙaunar da nake miki madalla tayo dandazo, murhun ƙauna na izo, ƙauna ce ba tankiya.